Suleiman.
Shekarar ka nawa?
7.
Shekarar ka nawa?
7.
Ga kana ga fuskar kado tambuna. Me ya faru?
Baba Amira.
Me aka yi?
Baba Amira, ba ni ne jihar Zaitun ba.
Me ya faru ne ga waɗannan tambuna a fuskar ka?
Baba Amira ya bige.
Ya buge ka? Me kama ya buge ka?
Iccen zaitun ya ka iba kuma ba ni ba ne.
Shi iccen zaitun din cikin gida ne yake ko kuma ƙofar gida ne yake?
Ƙofar gida ne yake.
Jifa aka yi ko kuma hawa kuka yi kuna iba?
Jifa aka yi.
To ya isko ku ne kuna jifa ko dai?
Ba ni ka jifa ba, Mustapha mai hufadiya.
Ok, shi ka jifa sai ya isko ku ko sai ya isko ku. To dai isko ku sai ya maka ne?
Ya bi mu.
Ya bi ka da gudu ko koya?
Ya bi mu da gudu. Ni mun ka tsere. Sai daga baya na dawo da taya ƙofar gida na ya gani ya kama na ya tabo.
A waje kama bugunka ko kuma cikin gida je da kai ta bugunka?
Cikin gida.
Da mi ya buge ka jijji maka haka?
Bulala.
Wacce da bulala?
Taro.
Ta doki. Yaushe ma nan ya baka kashi?
Da rana.
Yaushe yanzu, yau ko kuma jiya ko kuma tun yaushe? Kana tuna lara da ma haka?
Shekaran jiya.
Shekaran jiya. To yanzu ko da yamma haka akwai wani mataki da an ka ɗauka kila na zuwa asibiti ko kuma wani abu, ko tun da yamma haka ba kai ka asibiti aka yi ko ina ba? An kai ka wani wuri domin kula da lafiyar ka?
Eh.
Ina aka kai ka?
Asibiti.
Wace asibiti?
Ta can. Ta can wurin gidan su Farira.
To nan ga fuskar ka ɗaya jijji maka ko har da wani wuri?
Har da bayana.
Har ga bayan kai da fuskar ka take haka bayan kai ke? A masu kallon mu, barka mu da haka. A halin yanzu muna tare da shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke garin Gusau, jihar Zamfara, a ma'ana reshen ta da ke jihar Zamfara, wato Human Rights Defenders and Advocacy Center ta Najeriya baki ɗaya. Da farko za mu so ka fara gabatar da cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai Comrade Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders Zamfara State, ma'ana shugaba a wannan office na hukumar kare haƙƙin ɗan adam.
Ga shi mun isko wani yaro ɗan ƙarami, ɗan kimanin shekara 7, kamar da faɗi da kuma ya fara suka faɗi. An kawo koke ne a wannan hukuma, kuma kusan abin da an kamai a kusan ɗan ƙanan kashi ne. A matsayin ƙungiyar ku da ke ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam, ko mai shekaru da yawa da ɗan yaro irin wannan, ya kun kalli a wanda an kamai?
To game da aikin ofis mu dai, wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne a gabanmu. Ko da mahaifin yaron da ya haihe shi ya aikata wannan laifi, ba za mu ƙyale shi ba, balle kusan a ce makwabci wanda yake inda ɗaya ne, wallahi ba zai mai haka ba. Kuma iccen zaitun aka magana, icce na zaitun ya yake da mutum? Kana wani ya jefa ma ba shi ba, ya yi zaton shi ya jefa, amma ya ɗauke shi yasa cikin gida ya mai wanga abun wanda kashe shi ya soyi cikin gidan nan. So jiya dai an kawo mana case din ya baban yaron da wasu yan uwan shi cewa sun kai case din outpost ta Janyau ta Gabas, amma suna ganin ba a yi masu adalci ba, saboda ana zuwa take an ka ba da uban yaron beli, an ka ba da shi wanda ya ma yaron nan wanga aika aika beli, wanda haka bai dace ba. Wannan case yunkurin kisa ne. To take dai mun kira 'yan sandan, mun kai magana da su. Abunda ma ya bata min rai, shi dan sandan na kira, wai bacin baban yaron ya ta waya, wai yayi laifi, don me zai kawo maganar nan gaban mu? To bisa ga haka, da ƙarfin da Allah ya ba wannan office da hikimomi na aiki da fasaha ta aiki, sai na kira DPO na Central kai tsaye, sai mun ka juya mai case ɗin nan, ya kira outpost na jawo cewa su kawo mai yaron nan kuma su kawo wanda ya wannan illat. Kuma alhamdulillah, yanzu haka case na gaban DPO na Central Police Station. Wanda ya wannan aiki yana cell yanzu haka. Kana ga yaro nan gabanmu, kuma insha Allahu za mu bibiya wannan matsala mu tabbatar da cewa mun fitar ma wannan yaro da hakkin shi. Wanda yake yanzu wannan huska da an kai mai damage har zuwa baya, mun ji baya ana sa riga, fata ta yi ko da bata koma daidai ba, ba a ganin ya ruhe. To wannan huskar har abada ba za ta koma da take ba.
Halittar da baka yi baka canza ta saboda mi? Muna so duk wanda ya irin wannan aiki ya ɗanɗani hukunci don gobe kada wani ya sake, saboda gani ga wani ya isa wani ya ji tsoron Allah. Wannan shi.
A al'adar Malam Bahaushe, yawanci hukunci a ba makwaci ko wani zo gita ga ɗan ƙananan abu zai iya hukunta shi. A baka ganin cewa shi ya yi abin da ya garo ne domin ya hukunta shi, kila na abin da bai dace ba?
Wannan ba daidai ba ne. Ko da uban da ya heshe, wannan ba hukunci ba ne, kashe shi ya tashi. Kana ko da uban da ya heshi ya mai irin wannan hukunci, akwai hakki namu, akwai na doka ta ƙasa. Wani dokar ƙasa akwai tabba kowa dama ya zauna da ɗayan shi. Kuma dukkan uba mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye shi da ya bashi kiwo. Ai Allah halittar mu ya kuma muna mai laihi. Don me Allah abe kashe mu? Don yana ya kashe mu take, amma kuma ya bamu. Ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim. Muna mai laihi kowane iri, amana kallon mu. Saboda haka, amma yana madakata, ya yi wuta da aljanna, duk ba sai mutu ba. Ai ladabtawa ba haka aka ladabtawa ba. Ai yunkurin kashe mutum ba daidai ba ne haka. Kuma bakin cikinmu na wannan wanda ya aikata wannan illa, ma'aikacin lahiya ne, asibiti ma yaka aiki, kuma yana da kemis, ba jahili ba ne, dan boko ne, waye mai ilimi. To ma'aikacin lahiya ai ya san abun da illa ga lahiyar ɗan adam, kuma a kai ya kai wannan bugun. Saboda kaga wannan abun ban mamaki, abun ban takaici ne.
A matsayinka na shugaban wannan hukuma, kuna ganin irin waɗannan kisa-kisai kala-kala, ya za ka ce ga mutane masu irin waɗannan halaye da kuma matakin da su ƙungiyar ku ko in ce hukumar ku za ta ɗauka?
Ina so mutane su yi mana kyakkyawar fahimta, ba mu na fahimta ba. Dukkan abun da muka yana bisa ga doka ko shari'a. Duk mutumin da rayu duniya ya saki doka ko shari'a ya zama sakarai. Saboda in ba doka ko shari'a, kana kallo mai shago ka kwana dam da kayan shago bai kulle ba, mai gadi, kuma ka kwana da yunwa. Don me ba kawai shagon nan ba? Mutane su gane duk abin da muka yi muna goyon bayan shari'a da dokar ƙasa, su kauce ma saba mata. Duk mutumin da ya saba mata, mu kuma ashirin muke da saba mai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.